Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Manyan Mata, inda babu shakka a yau dai za ku ji mu ɗauke da wannan sabon sharshi na cikin shirin Manyan Mata, wanda ake fuskantar ƙalubale, musamman ma wato Laila, shugabar ƙungiyar Manyan Mata. Inda babu shakka mijin Laila dai shi ma asirinsa ya tonu, inda za ku ji mu ɗauke da irin rikicin da ake yi tsakanin mijin Laila da kuma ita kanta Laila. Sannan kuma za ku ji mu ɗauke da wani sabon rahoto inda wato shugaban Manyan Mata, wato minista, inda ta fito gidan rediyo tana bayyana irin dalilan da ya sa mutane da yawa suke shiga ƙungiyar Manyan Mata. Kuma a yanzu haka dai an fito da wasu sababbin ƙungiyoyi waɗanda suke amsa sunan Manyan Mata, bayan kuma ba haka ba ne, bayan ƙungiyar Manyan Mata dai guda ɗaya ce. Inda a yanzu haka sauran ƙungiyoyin suna amfani da dama da wannan damar ne ganin yadda suke samun kuɗaɗen shiga a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin Manyan Mata. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda a yau dai kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye na cikin shirin Manyan Mata, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, a yanzu sai ku gyara zama domin ku ji cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Manyan Mata. Wanda a yau dai za ku ji sabon season ɗin da zai fita na cikin Manyan Mata. Inda babu shakka akwai matuƙar rikici da kuma ruɗani a cikin wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata, musamman ma a kan wannan babbar ƙungiya ta Manyan Mata. Inda wasu da dama a cikin ƙungiyar Manyan Mata sukan nuna son zuciya da kuma kwaɗayi da abin duniya. Inda ƙungiyar Manyan Mata dai ta kasu kashi daban-daban, inda wasu suka fito su ma suka haɗa tasu ƙungiyar ta Manyan Mata da sunan za su taimaka wa al'umma, amma kuma daga zarar an fitar da kuɗin daga gwamnati baya shiga cikin al'umma, sai dai wato wa'innan ƙungiyar Manyan Matan na ƙarya su yi amfani da wannan. To har yanzu dai muna nan akan shirinmu na shirin Manyan Mata, inda a yau za ku ji gagarumar magana da minista ta yi akan wannan batu da yake shirin faruwa, ko kuma dai in ce da ya ma faru. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Manyan Mata. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka na farko da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.